أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Babban bakonmu shine Malam Abdulrashid Shehu. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Malam, barkan ku dai.
A shirin da ya gabata, ana biye da mu ba a manta ba, likita ya ɗauko mana bayani dangane da abin da ya shafi hawan jini, inda ya mana bayani me ake nufi da shi wannan ciwo na hawan jini da kuma alamominsa, inda muka dangana da abin da yake haddasa shi wannan hawan jini din, inda ba mu kammala ba sai lokaci ya mana halinsa. Na haka likita zai ɗora kusan daga inda ya tsaya. To dakta, ni da masu kallo za mu so mu ji abin da yake haddasa shi wannan ciwo na hawan jini, wanda kusan ya zama a me za a ce ko ina akwai shi a faɗin Najeriya.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, kaman yadda ka yi bayani wancan, mun fara magana ne akan hawan, abubuwan da kan iya haddasa hawan jini.
Haka ne.
Inda muka yi maganan irin shekaru da wasu abubuwa haka, wanda dai farkon shimfiɗa na yi magana akan cewa babu takamaiman abin da ke kawo hawan jini a ce wannan shi ke kawo hawan jini. Duk da kila wancan ban yi bayanin akan kama akwai abin da ake ce ma primary hypertension ko kuma essential hypertension da kuma secondary hypertension.
To, kashe-kashensa kenan.
ko kuma Eh, kamar nau'o'insa suna iya zuwa guda biyu.
To.
Wato kamar misalin shi primary hypertension shine wanda kamar aka fi gani, wanda kuma shine gaskiya ba a da wani takamaiman abin da ke kawo shi. Shi kuma mafiya secondary hypertension ko kuma kamar wanda ya zo daga baya ko kuma sanadiyar wata cuta. Kamar misali masu cutan kwada, za ka ga suna samun hypertension haka.
To.
Saboda me kenan? Saboda za ka ga mafiya masu cutan kwada ba su iya yin fitsari.
Subhanallah.
Saboda ita kwadan ta lalace, kuma ita ke kamar tace fitsari daga cikin jini. Wato ya zama an fitar da fitsari daga cikin jini. So aikin kwada kenan. So in ya zama ta lalace, sai ya zama wannan fitsarin da ya kamata ya riƙa fita sai ya zama baya fita. To kaga wannan ruwan ko kuma wannan dattin yauwa, sai ya zama yana nan cikin jini.
Subhanallah. Gurɓataccen ruwan.
To sai in ya taru ya taru, sai ya zama mutum yana iya samun hawan jini. So kaga wannan ba primary hypertension ba ne, zai yana zama secondary hypertension.
Subhanallah. Saboda wata cuta ne ya zama na an same shi.
Yawa, saboda wata cuta. So amma mafiya in ana magana primary hypertension, zaka ga babu wani dalili na musamman ko kuma a ce wannan shine kadai ke iya haddasa hawan jini. Amma kamar yadda na yi bayani shine ana samun masu hawan jini kamar misali a dalilin iyalai ko kuma a dalilin ƙwayoyin halitta. Misali sai ya zama cikin iyalan, misali wasu suna ɗauke da shi, kamar misali kakanni da iyaye haka.
Ma'ana dai a gada kenan ko daga kaka.
Yawwa. Zai iya zama yana alaƙa da gado, yawwa. Sai ya zama 'ya'ya ko da jikoki, sai ya zama akwai yansu masu samu.
Haka ne.
Kaga
Shi ma wannan zai zama yana cikin secondary kenan.
Yawa, zai zama cikin primary dai.
Oho, tunda ba wata cuta ce ta
Yawa, ba wata cuta ba ce ba. Sannan kuma misali zaka ga cikin wannan, misali a gidan ko a cikin su iyalan, wanda zaka ga ɗaya daga ciki ko biyu daga ciki ko wasu daga ciki suna da hawan jinin, amma ba kowa ne ke da shi ba.
To, a gida ɗin.
Kaga kenan babu takamaimai a ce ai dalili kaza ne shi yasa wane ya samu hawan jini.
To, haka ne.
So wannan shine yasa primary hypertension Na'am.
Ma'ana ko da ya kasance an samu ta gado ɗin, ba kuma zai zama duk wanda ya biyo wannan jinin ya zama na akwai shi ba kenan.
Yawa, ba lallai ba. Mafiya za ka ga mutum ɗaya ne ko biyu. Shi ɗin ma za ka ga sai ya haɗu da wani abu. Misali sai ya haɗu da kila misali a ce baya motsa jiki, ko kuma a ce misali yana cin abinci sosai, wato yana cin abinci da gishiri sosai, ko kuma ya zama yana da irin sedentary lifestyle ɗin nan, wato baya motsa jiki, wato kullum a hutu. Kamar misali kamar yanzu wani abu da aka ɗauka cewa kowa na son ya huta, ko yana da kuɗi irin haka, a ci abinci a ƙoshi amma ba a zuwa ko ina.
So kaga irin wannan duk sai kaga sun haɗu da irin wancan abin dalilin na gado ɗin da kuma wasu dalilai wanda za su iya haddasa, sai ga mutum ya samu hawan jini ɗin. To in za mu ɗora kan wancan, shine kamar misali in muka kalli kamar rashin motsa jiki, shi ma yana da gayan abubuwan da za a iya cewa yana iya haddasa hawan jini, musamman ga mutane masu jiki, za ga yana da matsala sosai. Sannan kuma in muka ɗauki kamar shan taba, masu shan taba ana yawan samun masu hawan jini a ciki, wanda dalilin sinadaran da ke ƙunshi a cikin taba sigari, to za ka ga zai yi mutum ya samu hawan jini. Ba yana nufin kuma duk mai shan taba sigari zai yana da hawan jini ba, ko kuma tabbaci hakika in ya sha taba sigari ko wani abu zai kamu da hawan jini, ba lallai ba. Amma ya nuna cewa masu shan taba sigari sun fi samun hawan jini.
To kamar kashi nawa cikin 100 na masu shan taba za a iya
To wannan kaga kamar a can baya na yi maganan kamar kabilu, kamar abin da ake cewa races, ko kuma mutane, kamar har na ce baƙaƙen fata sun fi samun hawan jini, wanda shi kuma kaga ba shi ma bincike har yanzu bai tabbatar da a ce ga dalilin da yasa suke samun irin wannan ba. To kamar a ce irin kashi ɗin nan, to shi ma zai danganta daga kila yanki zuwa yanki, da kuma wuri zuwa wuri, da kuma yanayi, da kuma ma kila nau'in taban da suke sha, tunda zaka ga taban ma yanzu nau'i nau'i ce da irin waɗannan abubuwan. Haka nan ma shan giya, shan giya ma zai iya sa masu shan giya su ma su samu hawan jini. So duk irin waɗannan abubuwan dai zaka ga akwai abubuwa da yawa wanda za su iya sa mutum ya samu hawan jini. Sannan kuma misali in muka ɗauki kamar damuwa, misali sai ka ga irin kaman in muka ɗauki kamar 'yan kasuwa misali, 'yan kasuwa ko kuma a wasu masu wasu cututtuka dai, ko kuma wani wanda ke da wata matsala wanda ya damu ran shi, kila yana da damuwa, kila bai samun sakewa dalilin wannan, wato kamar ya sama kanshi kuncin rayuwa, ko kila saboda takaici, kila ko ba riba, ko kasuwa ta faɗi, ko kuma a ɗan siyasa ne ya nemi kujera bai samu ba, irin wannan abubuwan.
Ko rashe-rashe,
yawa, ko mutuwa, ko kuma misali yaƙi haka, ko wasu abubuwa dai wanda zaka ga sun addabi ran ɗan adam, sai ya zama ya sama kanshi damuwa. Ko ma ɗalibi a ce jarabawa an yi an yi amma ba kyau, irin waɗannan abubuwa. To a hankali in damuwa ta zauna a jikin mutum misali na tsawon lokaci, to sai ka ga ya tasan ma samun hawan jini. So waɗannan abubuwan zaka ga duk suna da taimakawa, wanda ba wai yana nufin shi kamar misali damuwa kaɗai ba ne. To zai zama kamar abin da ake cewa lokaci multifactorial, wato akwai dalili, so amma sai wani dalili sai ya zo sai ya zama kamar ya iza al'amarin ya yi gaba kenan. So wannan abubuwan su ne mafi yawa abin da kan iya haddasa hawan jini, wanda kuma yana da gayan mahimmanci ya zama mutane sun kiyaye su da sauransu, yanda kuma ba zai sa hawan jinin ya yawaita ba. Sannan kuma misali idan kamar misali masu me yake da suna, waɗanda idan misali yan uwa ko na kusa da mutum suka lura kamar wani yana da irin waɗannan abubuwan, to ya kamata a bashi shawara kila ko a je asibiti da sauransu tun da wuri.
Haka ne. To kamar yadda yanzu kake cewa ƙarshen maganar ka, mutane za su kula da wayannan abubuwa ɗin wanda ke haddasa hawan jini dan kada ya zama na ya yawaita. To kenan shi hawan jini ɗin hawa hawa ne haka? Akwai zai zama na ƙarami wanda bai da yawa, kuma ko wanda zai zama na yayi yawa sosai, ko kuma abin yake?
Na'am, ana iya samun haka nan sosai. Alal misali yanzu mutum zai iya samun hawan jini misali na lokaci. Alal misali akwai abin da ake ce ma kamar misali ma asibiti, sai a ce akwai abin da ake ce ma white coat hypertension, wato a ce mutum dalilin ya zo asibiti, kila an ce za a yi mai aiki, ko kuma an ce mashi misalin cutar nan kila ba mai warkewa ba ce, ko kuma a ce a'a, kila yana da wata cuta, kamar misali da zan ba da, a ce yana da kanjamau. To kaga kila ran shi zai kila a wannan lokacin saboda rashin labari mai daɗi da sauransu, so kaga zai iya samun hawan jini a wani ɗan lokaci. Ko kuma a ce a za a mai fiɗa, kila ya zama to yanzu in an yi fiɗan nan za a warke ko ba za, ko za a tashi ko ba za a tashi ba. To za ka ga yanayi ne, kaga irin wannan yanayin zai iya samu. Kaga wannan yanayi ne na hawan jini amma bai da illa.
Oh.
Saboda bayan wani lokaci in mutum misali ya zama bai da damuwa ko kuma wannan damuwar ta gushe, to an kwantar masa da hankali, kaga shi kenan ba hawan jini.
Mm. An kwantar masa da hankali kenan. Eh.
Sannan kuma akwai miƙdari, misali akwai wanda za ka ga akwai mataki-mataki.
Mhm.
Misali sai ka ga wani akwai abin da ake cewa mild hypertension, misali hawan jini ɗan kaɗan ne.
Mm.
Misali ko saboda shekarun shi, tunda mun ce shekaru suna da tasiri yawa a samar da hawan jini.
Mm. Tasiri a cikin.
Misali sai zama saboda shekarun shi kila ba su riga sun yawaita ba, sai zama jinin ya hau da kaɗan ba da yawa ba.
Haka ne. Mm. Mm.
So kaga wannan kila in an yi sauri an yi magani kila zai taimaka ya zama ba a samar da matsala sosai ba.
Eh.
Hakanan kuma misali inda za a ce kila ko shekarun sun yawa ko kuma akwai wasu abubuwa da yawa wanda ya zama sun ƙara matsala, sai zama kuma jinin ya hau sosai.
Haka ne. Mm.
To kaga ire-iren waɗannan abubuwan sai kaga suna da
Subhanallah. Eh. Eh, ma'ana shi hawansa sosai akwai wani miƙidari da yake kaiwa ya zamana yayi muni sosai ko kuwa tsawon lokaci ne?
to ai akwai abin da ake ce, abin da ake cewa shine miƙdarin abin da ma ina ga farkon maganan da ne akan hawan jini shine shi hawan jini yana nufin ya zama jinin mutum ya hau sannan kuma ya ɗauki dogon lokaci ya zama ya wuce misali ko kuma ya wuce yadda ya kamata ya kasance,
Mm. Eh. Yanda ya kamata. Mm. Kuma ya daɗe a haka.
ya daɗe a haka nan. Misali alal aƙalla ya wuce fiye da sati 2 ko fiye da wata guda. So in ya zama ya zauna a haka nan misali fiye da kima ko kuma fiye da ƙa'ida, to wannan shi ake cewa hawan jini.
Mm. Mm. Haka ne.
Kamar yadda na ba da misali wanda ya shiga wata damuwa ta ɗan lokaci amma sai zama ya hau ya sauka ya koma yanda yake, ba za a ce yana da hawan jini ba.
Mm. Eh. Ya hau ya sauka ƙila. Eh.
Amma misali idan ya zama ya hau kuma ya tsaya a haka nan, so wannan shi ne zai ba da illa kuma shi ne za a ce mutum yana da hawan jini.
Mm. Eh.
Har ma wani lokaci za ka ga idan mutum ya zo asibiti sai aka auna shi sai aka ga jinin shi ya hau, ana iya ce mashi ya koma gida ko gobe ya dawo, ko a ce yana iya dawowa da safe ko wani lokaci haka, wanda ana tunanin kila wannan jinin a daidai irin wannan yanayin jinin nashi ba zai hau ba.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
So kaga irin wannan yanayin misali a ce in ma ya sake dawo a ce a ya sake zuwa ya dawo, kila dawowa uku ko huɗu duk sai a ga awon in an auna jinin sai a ga ya hau, in an yi awon jinin sai a ga ya hau.
Mm. Mm. Eh. Mm.
To in an yi wannan shine za a tabbatar a gane cewa eh wannan yana da hawan jini ko kuma wannan shi ake cewa hawan jini.
Eh. To.
So amma kuma abin da ke faruwa shine mafi yawa wannan shine mataki wanda idan kuma ya hau daga inda ya riga ya wuce misali, so daga nan za a ce yana da hawan jini kuma koma wane miƙidari ya kai
Mm. Eh. Eh. Mm. To kawai dai yana da shi.
yana da hawan jini. Saboda akwai kamar abin da ake cewa range, wato akwai matakin da zai iya kamata ya kasance kada ya wuce wannan kuma kada ya gaza wannan.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Misali in muka ɗauka akwai abin da ake cewa hypertension.
Eh.
Misali inda mutum zai yi haɗari, Allah ya kiyaye, sai jinin shi ya zube, to sai ya zama jinin kuma ya sauka ƙasa, sai a ce yanzu ba yana da hypertension ba, yana da hypotension.
Mm. To ya zama akasin hawan jini kenan.
Jinin ya yawa yawa ya zama jinin ya sauka. In yanzu tun da can muna da hawan jini, to yanzu muna da jinin ya yi ƙasa.
Eh.
Haka nan misali yawa jinin ya sauka ko kuma ya yi ƙasa sosai fiye da yadda ya kamata.
Eh, saukar jini ƙila za a ce. Eh. Mm, ba kuma wai yawansa ne yayi ƙasa ba?
E, yawan ne ai yayi ƙasa. To amma shi ai duk da haka nan yana da tasiri akan shi hawan jinin, saboda shi hawan jini dama ai bugun zuciya ne da kuma zagayawan jini yawa a cikin jiki.
Oho. Yanda yake. Mhm. A cikin jiki.
Shine idan yayi yawa shine za a ce hawan jini, idan kuma ya kasance yayi ƙasa sai a ce kuma jinin yayi ƙasa.
Haka. Mhm. Mm.
Haka nan misali mutum inda zai amai da gudawa sai ya zama ruwan jikin shi ya ƙare, to shi ma zai yi hawan jinin shi sai ya zama jini nashi sai ya zama ya sauka ƙwarai da gaske, ko kuma wasu cututtuka da sauransu.
Haka ne. Eh. Yayi ƙasa sosai. Mm. To. Shi ma kuma wannan illa ne ko?
Shi ma shi ma illa ne sosai, wanda ma har likitoci suna cewa me yake da suna ya fi haɗari idan jini ya sauka akan a ce ya yi sama.
Jinin ya sauka.
Saboda in ya yi sama kila akwai magunguna, akwai abubuwan da za a yi nan da nan, kila a yi ƙoƙari a shawo kan al'amarin.
To. Eh.
Amma wani lokaci in ya sauka to kila in ba a san dalili ba, misali kamar in ba a san kila ba rashin jini ba ne, kila kuma ba amai da gudawa ba ne, to za ka ga wani lokaci sai a rasa gane, ko kuma in ba wani takamaiman dalili sai a ga a rasa yanda za a yi a shawo kan al'amarin, a mai da shi ya hau.
Haka ne. Mm. Eh. Mm. Ya mai da shi ya hau ɗin.
Musamman za ka ga wani lokaci in an samu wannan matsalan to yana yiwuwa kila gazawan ma zuciya ne,
To. Eh.
To, wajen bugawa ɗin.
Yau, wajen bugawa. To kaga in gazawan zuciya ne, to kaga kila to yanzu babban aiki ne kuma ba kafin a dawo da shi kila ya abun nan. To kaga yanzu kila ana iya samun magani, amma dai kila effectiveness ko kuma tasirin maganin sosai kila ba
Ba kamar na hawan jini ba kenan.
Yawa, in hawan jini ne ya fi sauƙin a saurin controlling din shi, eh.
Saukar da shi.
So wannan shine.
Haka ne. To kamar yanzu yadda ka ɗan bincino wani abin da ya shafi shi saukar jini ɗin.
Na'am.
To kusan alamomin da ke kawo shi shine kamar yadda ka ce rashin ruwan jiki idan mutum ya mai da gudawa ko jini aka rasa jini haka.
Ya zuba,
To kamar shi bugawa zuciya ɗin, in zuciya ya zama ta samu matsala, shi ma yakan kawo haka ko kuwa?
Eh, sosai, yana iya samu, yana iya kawo haka.
Kamar idan akwai ciwon zuciya kenan.
Eh, ciwon zuciya da yake Bahaushe yana da nau'o'in ciwon zuciya. Mai ulcer ma wani lokaci sai a ce yana ciwon zuciya.
Subhanallah.
Misali, saboda tumbi yana nan wajen kaman ƙarƙashin Zuciya, kusan ƙarƙashin zuciya.
zuciya.
To wani lokaci idan zafin ulcer din to yana kawo har wajen inda zuciya din yake. To wani sai ya ce to ai kila akwai ya ji Yawa, ji kamar zafin zuciya, wanda kuma kila ba zafin zuciya.
Kila ji zuciya tana masa zafi haka.
Amma kamar misali a likitance akwai abin da ake ce ma angina, akwai abin da ake ce ma misalin ischemic heart disease ko ischemic heart attack da sauransu, wanda zaka ga shi wannan wani yanayi ne ko saboda ita rashin lafiyar zuciyan kan kanta, misali ko rashin isan wadataccen jini a kanta, Tunda ita ma tana buƙata, a ba a jikin jiki ba, ita kanta zuciya.
To, a cikin jiki.
Misali akwai abin da ake cewa coronary artery disease, wato ita akwai jijiyoyin jini wanda suke kai wa ita zuciyan kanta jini. To idan ya zama ko sun toshe ko sun samu matsala, wato sai zama su kansu ita kanta zuciyan ba ta samun isasshen jini. To sai zama buga wanda za ta yi ta samar ma sauran jikin jini, sai ka ga yayi ƙasa.
Kamar cututtukan da ake samu wanda ba sa iya haifar da jini ɗin nan, ƙwayoyin jini ɗin ya zama na ba sa iya haihuwa suna samar da jini, shi ma wannan yakan kawo wanda yake kawo ƙarancin jini haka.
Yawa, misali kamar misali idan muka ɗauki kamar sikila ma misali, kaga sikila misali zaka ga saboda yanayin ƙwayoyin jini din ba su iya samar ma Ba su iya samar da wadataccen iska ma a jiki sosai, saboda yanayin ƙwayoyin jinin sun dan samu matsala.
da kansu.
To sai zama wannan ya yi haifar da misali inda mutum zai ɗan yi aikace-aikace ko zai wasu abubuwa masu ɗan buƙatan ƙarfi ko masu buƙatan iska haka sosai, sai zama wasu ɓangarorin jikin shi ko kamar ita zuciya musamman, sai ga ta ɗan samu matsala. So irin waɗannan abubuwan dai akwai abubuwa da yawa, yanayi daban-daban
wanda suke kawo saukar jini din.
Yau wanda za su iya kawo saukan jini, wanda ya danganta da yanayi, wanda kuma wani lokaci ba wai kamar yadda na ce sikila, ba wai in an ce sikila ba kila a samu jinin shi ya yi ƙasa ko kuma a bugun jinin shi ya yi ƙasa ko irin wannan ba. Ya danganta ne da ita zuciyan kanta da kuma matsalan da ya shafe ta ita karan kanta. Misali in ya zama matsalan ya shafe ta sosai, to sai ya zama ta gaza. In kuma ya zama abin da ya shafe ta kaɗan ne, kila ma sai ya zama babu wani ba wata alama Yawa, ba wata alama da za a gani.
da za a gani. Haka ne. To kuma kwanciyar hankali sosai shi ma ba kawo, tunda tashin hankali yana kawo hawan jini.
Eh to.
Idan hankali kuma ya kwanta sosai ba ya kawo saukar jini shi?
In hankali ya kwanta sosai, idan hankali ya kwanta sosai, akwai shi me yake da suna shi jiki ko kuma shi halittar yadda Allah ya halicci jikin ɗan adam, yana da wani abu guda, shine yana ƙoƙarin ya daidaita jiki a kowane yanayi. Alal misali, Shi jikin akan kansa.
shi jikin akan kansa.
Alal misali, lokacin da mutum ya tsorata, zaka ga tana bugawa, kila ko cikin dare ne ko a'a ko ma wane yanayi, ko kuma akan hanya ne misali ya ga ko yan fashi ko wani abu, to zaka ga nan da nan zuciyan Tana ta bugawa.
zuciyarsa tana tana ta bugawa. Haka ne.
Ka gane ai?
Har ma an riga an sa sai a ɗora hannu a jikin ya tsorata ko
Yawa, to yawa, irin wannan. To zaka ga akwai irin wannan yanayi, wato bisa yadda Allah ya halicci dan adam, to zai zama a kowane lokaci yanayin jiki yana kama a ce adjusting din kanshi. So kaga lokacin da mutum ya tsorata a wannan yanayin, so kuma in lokacin tsoron ya wuce, misali sai gane a wani ne ya tsorata shi, A'a, ko kuma tsoron da ya sa shi zuciyan ta yi wannan ya gushe. To kaga yanzu zai dawo daidai.
Daidai.
So saboda haka nan shi ma yanda jiki yake haka nan, yanda misali in muka ɗauki cewa
Kwanciyar hankali.
Kwanciyar hankali, to in komi lafiya lau, to zuciya za ta ci gaba da buga lafiya lau.
Lafiya lau yanda take ba za ta ƙasa ba.
Lafiya lau. Alal misali in muka ɗauki yaro ƙarami na ɗan shekara 2, bai san abin da ake cewa tashin hankali ba, bai san matsalan da duniyar da yake raye ba. Kaga muna iya cewa hankalin shi kwance, amma ba za a taɓa tunanin cewa
Haka ne. Haka ne. Wannan kwanciyar hankalin za ta haifar da wani abu.
wannan kwanciyar hankalin ya samar mashi da matsala ba.
Haka ne.
Amma tashin hankali misali yau da gobe, ko kuma ya zama mutum kamar yadda na yi maganar damuwa ɗin nan, to za ka ga in ya yawaita ko kuma ya zama ya zaunu a ran mutum, wato ya sa ma kanshi damuwa, to za ka ga zai iya samun hawan jini ɗin.
Haka ne.
Amma in babu wannan, to alhamdulillah lafiya lau zuciyar shi, ana sa ran insha Allah za ta zama da lafiya.
Haka ne. Ba. Haka ne. Haka ne. To shi kamar matsalar ita hawan jini da take sa mutane, to shi misali jinin yana iya kawo shi akan kansa ya zamana yana da matsala wacce zai zamana jinin yana hawa, ko a'a sai wayannan dalilan da aka kawo su ne suke haddasa hawan jini?
Na'am. Akwai yanayin da zai iya sa wannan. Misali akwai abin da zai kasance kamar idan, amma dai bai da yawa. Bari in ba da misali guda ɗaya.
Na'am.
Shine idan ya kasance jini ya yi kauri sosai.
Eh.
Ana buƙatar jini ya zama akwai ruwa wadatacce a jiki, akwai sinadarai da sauransu da yawa a jiki, musamman ruwan.
Eh, kamar yadda ake wasiya da cika a yawaita shan ruwa.
Yawwa. To saboda haka nan ana buƙatar shi jini yana buƙatar wannan.
Eh.
Alal misali ɗazu na yi maganar sikila.
Haka. Eh.
Idan misali sikila ya zama su ƙwayoyin jinin sun karkarye a ciki sosai, so wannan yana ƙara mashi kauri,
Eh. To.
yana ƙara ma jinin kauri. To sai ya zama wani lokaci ma in suka kaurin sosai, shi yasa zaka ga har saboda karyewar jinin shine zaka ga har idon mutum ya yi yellow, abin da ake cewa kaman wasu suna ce mashi shawara ko wani abu.
To eh.
Duk da wannan daban ne, ko kuma fatan shi ko hannayen shi kaga sun yi abin nan.
Eh.
Sannan kuma fitsarin shi yawa, fitsarin ma kaga ya canza.
Sun yi yaushi ƙila.
To duk wannan tasirin karyewar jinin ne.
Eh.
To still idan wannan karkaryewar jinin yanda yake saboda jinin yana da matsala, to zai iya taimakawa sai ya zama jinin kuma shi ma ya ƙara kauri.
To. Eh.
Saboda yanzu kamar misali in muka ɗauki wani abu guda ne, to amma yanzu sai aka markaɗe shi.
Eh. Haka ne.
To kaga in yana cikin ruwa ne ko wani abu, to wannan ruwan zai ƙara
Zai ƙara masa.
kauri. To lokacin da ya ƙara kauri, to yanzu ya ƙara workload a kan zuciya kenan.
Haka ne.
Wato yanzu zuciya tana buƙatan ta samu ƙarfi sosai saboda ta buga wani abu mai kauri ta fitar da shi.
Eh, haka ne. Haka ne.
To wannan zai iya sa sai ya zama in kuma bugun zuciyan ya ƙaru kuma sai ya zama
An samu hawan jini.
an samu ƙarin hawan jini ɗin.
Aha.
So akwai yiwuwar a samu wannan, amma dai
Ya zamana jini akan kansa ya haifar da matsalar samun hawan jini.
yawa ya haifar da wannan. Amma dai wannan ƙila wannan shine kaman misalin da zan iya ba da ƙwara ɗaya akan wannan. Amma dai mafi yawa jini shi bai da irin wannan matsala ɗin.
Eh. Wacce akan kansa ya haifar da hawan jini.
Yawa, saboda mafi yawan matsalolin jini zaka ga ba su da alaƙa da irin waɗannan abubuwan, sai dai kamar misalin wasu enzymes da sauransu wanda su kuma ba sai dai a same su cikin jini, amma ƙila ba asalin su jinin ba ne.
Haka ne. Haka ne.
To wannan shine.
Haka ne. To likita, muna godiya sosai. To tambayar mu ta gaba shine yadda mutum zai gane cewa yana da hawan jini.
To insha Allah. To yanda mutum zai gane yana da hawan jini, kamar yanda na yi magana, shine cewa hawan jini lallai mafi yawan lokuta bai da alama.
Eh.
Wannan shine yana ɗaya daga cikin matsalan shi hawan jini. Ana ce mashi silent killer.
Haka ne. To.
Turawa wasu lokaci suna ce mashi silent killer. Dalili kawai shine wani lokaci zaka ga mutum yana ta harkokin shi, yana ta guje-gujen shi, yana ta kasuwancin shi, yana ta hulɗoɗin shi na yau da gobe.
Eh. Eh.
Wata rana kawai sai ya je asibiti, sai a ce mashi, "Ai subhanallah, ya aka yi? Kana da hawan jini ne?" Ce a shi ai bai ma sani ba, saboda kila likita ko ma'aikata asibiti sun auna sun ga cewa jinin ya hau sosai.
Bai.
To saboda haka nan lallai bai da alama sosai, bai da wata alaman da za a gane cewa mutum yana da hawan jini.
Haka ne.
Wani lokaci ana samun Kaman ciwon kai haka ko wasu alamomi haka, ko gajiya ko kasala, ko ƙila wani lokaci mutum ya ji faɗuwan gaba ko bugun gaba, wanda kuma ƙila kawai zai ɗauka dai haka kawai ne.
Haka ne. Mm. Mm. To.
Tunda misali hawan jini yau da gobe idan mutum ya je hulɗoɗi ko ya je kasuwa ƙila da rana da ƙila ababen hawa da hayaniya wani lokaci, sai kaga mutum yana jin ciwon kai ko kuma mura ko wani abu.
Mm. Eh. To.
To amma dai in mutum ana son a gane mutum yana da hawan jini, lallai sai an je asibiti.
Eh. Aha.
Mafiya a karan kan mutum, misali mutum ya ce ai ina da hawan jini, zai yi wahala.
Eh.
Kamar yadda mutum zai ce ina da zazzaɓi.
Eh. Tunda shi wannan yana iya ji.
Yawwa, tunda misali in ya taɓa ko wani ya taɓa jikin shi, wani ma da kun gaisa ya ce a malam zazzaɓi kake ne, na ji jikinka da ko hannunka da zafi ko wani abu makamancin haka, ko da shi bai ji ba.
Mm. Haka ne. Eh. Amma shi hawan jini babu alama na alamu.
So to amma shi hawan jini mafi yawa bai da alama. Shi yasa ma zaka ga idan mutum ya daɗe a jikin mutum, sai ka ga wani lokaci har ma ya illoli da yawa, amma ba a gane ba.
Mm. Subhanallah.
To amma in ana son a gane, to lallai ya kamata a je asibiti. Kuma in an je asibiti, daga cikin abin da za a yi shine a gane shine na farko a auna shi awon jinin.
Mm. To. A ɗebi jininsa kenan?
Eh, awon jinin shine abin da ake amfani da stethoscope da kuma me ake kiran shi, sphygmomanometer, wato abun awon jini. Zaka ga mafiya in ka je asibiti dai sun san shi, ba san sunan shi da Hausa ba.
Su sun san shi. Shi wanda zai je ba sai ya sani ba dai.
Yawa, sphygmomanometer da stethoscope mafiya su ake amfani a gane mutum yana da hawan jini.
Na. Mm. Yana da hawan jini.
Shi kuma stethoscope ko kuma sphygmomanometer zaka ga yana da me yake da suna gauge, ko kuma a ce yana da mita haka misali, wanda duk da akwai kala-kala.
Mhm. Eh. Eh.
Akwai misalin kamar digital wanda ake da su yanzu, wanda dai yana da nambobi ko yana da
Mm.
kaman gredi haka, ban san ya zan kira shi ba.
To.
Kamar misali muna iya ce mashi yana da mita, wato yanda yawwa zai nuna nambobi inda hawan jinin yake.
Eh. Wanda dai zai nuna lambobi, ya nuna Haka ne.
So irin wannan shine zaka ga da shi za a yi amfani da shi, da kuma abin da za a sa a kunne domin a saurari shi bugun jinin da yake zagawa, da ke zagayawa a cikin jinin mutum.
Zuciya. Oho. To.
So wannan shine.
Shi wannan abubuwan da ka ambata kenan mutum in ya nema zai iya yi da kansa kenan.
Eh, to ai kamar misali shi wannan wanda na ce stethoscope da mafi mutum ba zai iya yi ma kanshi da wannan ba, amma ana iya yi mashi.
Mm. Mhm.
Wanda ya iya zai iya yi mashi.
Mm.
Amma kamar digital wanda ake saidawa zaka ga a shaguna, yawa, eh, saboda shi kawai zaka ɗaura ne sai ka danna shi da kanshi, kamar automatic za mu ce mashi.
Eh, a ɗakunan saida magunguna. Mhm.
To zaka ga in ka danna kawai shi zai ɗauka da kanshi sai ya baka sakamakon.
To.
Shi digital ɗin, wato na zamani yanzu.
Eh, eh.
So kaga ba ka buƙatar sai wani ya ɗauki hawan jinin.
Mm.
Amma shi wancan saboda ƙila abu yana buƙatar wasu abubuwa guda biyu, wanda ƙila shi wanda ke da hawan jinin ba zai iya amfani da su a lokaci guda ba, sai dai wani ya ɗaukan mashi.
Haka ne. To. Mhm. Haka ne.
To wannan shine kamar primary abin da za a yi a gane cewa mutum yana da hawan jini ko bai da shi.
Eh. Mm. To kuma mutane kamar yadda na ce da kowa zai iya yi, kamar wannan digital ɗin da kake magana an samar da shi kowa in aka nuna wa mutane misali.
Kuma zai iya samun. Eh, misali, na'am, in aka nuna ma mutane kowa zai iya yi, bai da wahalan yi.
Oho. Ba sai ya je asibiti ba kenan.
Eh, kuma ana ma kamar misali ana ba da shawaran masu hawan jini ma ya zama aƙalla mutum yana da shi irin wannan digital ɗin, ya zama zai iya aunawa gida a kan shi, ya ga shin jinin shi ya hau ko bai hau ba.
Mm. Eh. Mhm. Jinin ya hau ko.
Duk da wasu suna cewa wannan ba abun dogara ba ne shi kansa, amma ko ba komai yana iya ba da kamar a ce kamar ya manuniya kenan.
To shi kansa ɗin. Aha.
Misali lokacin da jinin ya hau, to sai hanzari ya je asibiti don a tabbatar.
Eh. Shi wannan an ita wannan digital ɗin da za ta nuna masa cewa akwai matsala ne an ba
Eh, zai iya nuna mashi lallai akwai wasu 'yan matsaloli.
ko da bai ba shi percentage ɗin abin da.
Eh, ko da bai bashi kai zai ba da kai tsaye. So amma abin da ke faruwa shine wasu suna cewa kamar ba reliable ba ne, saboda mafiya
Mhm. Kamar ya reliable.
wato ba abin dogaro ba ne.
Oho na'am.
Saboda in aka ce digital, wani lokaci mafi a harkar lafiya za ka ga akwai abubuwan da za ka ga suna da, kamar misali in aka ce digital ne, za ka ga batira ake sa mashi.
Eh.
So in batirin ya yi sanyi, to za ka ga kila zai yi tasiri wajen ba da sakamakon da zai ba da. Ko kuma idan ya tsufa, to shi ma ana tunanin kila zai yi tasiri ya zama Sakamakon da zai ba da wato ba abun dogaro ba ne.
Mhm. To.
So amma ala ayyi halin yana da kyau kuma a yi amfani da shi, amma sai ya zama an yi kula da sabuntakan shi da kuma ƙila batiran da zai yi amfani da su ya zama suna da kyau.
Haka ne. Haka ne.
So waɗannan in duk da haka ne in aka yi amfani da wannan shawara, to zai iya zama abun dogaro.
Eh. Eh.
Aƙalla muna iya cewa kashi 70 na sakamakon ana iya dogaro da shi, ko da ba 100% ba.
To ana iya dogaro da shi. To.
So amma shi wancan wanda za a sa stethoscope da sphygmomanometer, yau wanda mafi yawa an fi samun shi a asibiti, to shi kamar ya fi zama accurate ko kuma ya fi zama abun dogaro sosai, kuma ya fi ba da sakamako mai kyau.
Wanda dai yake a asibiti kenan ƙila. Haka ne.
So wannan shine. So kuma wannan zai iya samun a screening, wato abin da ake cewa wato kamar screening, ban san ya zan ce ba screening da Hausa ba, wato kamar yawa tacewa, yawa masha Allah, tacewa.
Tacewa ƙila? Eh. Eh.
Sai zama duk wanda ya zo ma asibiti to zai zama yana ɗaya daga cikin abin da za a yi mashi, wato a tabbatar da cewa an diba hawan jinin shi, ko da ba wannan matsala ta kawo shi ba, ko ma me ya kawo shi, yana da kyau a duba.
Eh. Eh. Haka ne. To yana da kyau a duba wannan ɗin. Saboda yana iya haifar da illoli kenan in akwai shi.
Abin da ke faruwa shine kamar yadda na ce cewa shine shi hawan jini ba a gane shi haka, mutum bai iya gane shi sai an gwada.
Sai an gwada.
So kaga wanda ya zo asibiti yana da kyau duk wata matsalar da ke ta kawo shi da ma wanda bata kawo shi ba, in dai tana haɗari, tana da za ta iya zama haɗari gare shi, so ya kamata a bincika.
Eh.
Saboda na farko in an bincika zai taimaka ma shi mara lafiya ɗin, hatta su kuma ma'aikatan lafiya abin zai taimake su. Saboda shi mara lafiya kaga taimakon da zai mashi shine ba sai ya fara bashi illa ba sannan yanzu zai fara neman magani.
Haka ne.
Su ma kuma ma'aikatan lafiya za ka ga sai mutum ya samu matsala sannan sai ya zama ana ta fama.
Gaskiya ne.
So kaga aikin su ma zai ƙaru. To yana da kyau ya zama duk wanda ya zo asibiti ya zama an yi mashi wannan, ko da ba shi ya kawo shi ba.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma akwai mataki misali wanda idan muka
To ko kafin mu je mataki na gaba ɗin, za mu ɗan je hutu haka sai mu ɗan huta da dai ga dukkan alamu baka gaji ba, amma dai ni da masu kallo za mu ɗan huta sai mu dawo mu ɗora insha Allah.
to insha Allah. To insha Allah.
Masu kallon mu, za mu je hutu kamar yadda aka saba. Kasance tare da mu insha Allah.